أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تبهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضغ. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Laraba, 25 ga watan uku, shekara ta 2025. 20 da yau na? Da biyar ne? 25 ga watan uku, shekara ta 2025. Da shida ne? Yawa, Saudi ne da kuskure kenan. Yawa, shekara ta 2026, haka ne kuma ba in na bi lissafin shekara ta 2026, 26 ga watan uku, shekara ta 2025. Sai a yi muna afuwa, kuskuren harshe ne. Nazarin da nake shiga ta nazarin shine yake sa nake manta da abubuwa da yawa. Akasari kafin in zo karatu nakan yi nazari aƙalla awa 4, awa 5, awa 6. To wannan nazari shi yake sa komai mamanta nake da shi in na nutsa sosai a cikin research. To Allah ya sa mu dace, saboda research yana da wani abu. Wallahi ko awa da mintuna da sauran lokuta, akasari sai dai in ji an yi kiran sallah, sai in mamakin ma wai har na ci awa kaza. To daman shi nazari ya gaji haka. In dai mutum zai yi research, to ya gaji wannan. Kuma in Allah ya duk sanda za mu zo karatun awa 1, to aƙalla za mu yi zaman nazari aƙalla awa 4 zuwa 5 ko 6. Don wani abun guda ɗaya ne, amma za ka yi ta bincike aƙalla a littattafai 10. Duk wannan haɗa aƙalla tafsirai guda 13 ne. To 13 nan a su ne zan tantance, sai ka gama karancewa, ka gama haɗewa, ka gama komai, sannan ka ɗauko exercise kuma ka rubuta. Kaga aikin ba na wasa ba ne. Ba dan ba dai kowa da aikinsa da Allah ya hore masa ba, sai ka ga yiwuwar hakan tana ɗan yin wahala. To amma alhamdulillahi, in Allah ya hore shi kenan. Sannan a tafsirin kun kula, ina tafiya ne akan fannoni guda bakwai, su ne mafiya ƙarfi. Amma gaba ɗaya jimla ina tafiya ne akan ilimai na addini fannoni guda tara. Za ka ji na shiga can, na fita can, na shiga can, na fita can. To in Allah ya da, in an kula za a ga a haka muke tafiya insha Allah. Akwai tambayoyi da aka yi wanda an da akwai wacce aka daddame ni da magana a cikinta. Ina ganin bari ni kuma ina ganin ba komai bace, inda mutane sun gane bai ma kamata a ɓata lokaci a kai ba. Alal misali, ana yawan tambaya ana me zaka ce akan maganar an ce takalmi ya fi kowa, takalman annabi ya fi kowa, ya fi kowa ya to ni ban san me zan faɗa ba. Eh, in ka kula da lamarin gaba ɗaya abu ne mai sauƙi. Shi wanda mai cewa takalmin ya fi kowa, wanda suke da wannan ra'ayin, ina tsammanin babu wata magana, babu wani abu da za ka faɗa su yadda da kai su canja wannan ra'ayi. Masu cewa kuma bai fi ba, su ma ba abin da za ka gaya musu su yadda da kai. To tunda gaba ɗayansu kowanne in ka kula ra'ayin riƙau ne yasa ake harkar, to ina ganin in ana so a yi amfani da ilimi, to sai a kaucewa maganar kawai. Wanda ya ce takalmi ya fi kowa, ya je ya riƙe ra'ayinsa. Wanda ya ce bai fi kowa ba, ya je ya riƙe ra'ayinsa.
Ni waye zai sakamako ne ba Allah ba? To a bar Allah ya saka wa kowa da abin da ya aikata. Ina ganin iya nan zan takaita magana kawai, kowa a bar shi da abin da yake so ya yi. Tunda ƙasa ce Najeriya tana da 'yancin kowa ya yarda abin da ya ga dama. Yau idan akuya ka ajiye a gidanka ka ce za ka yi mata bauta, a kundin tsarin na mulkin Najeriya ba wanda ya sai ya ce ma uffa. In ma mutum ya takura ma sai ya kai shi gurin kotu, yanzu yan sanda su kama shi a tuhume shi. To ina ganin kawai mafi sauƙi shine kowa ya riƙe ra'ayinsa. Wannan harkar mu ba tamu bace, tunda ya tabbata cewa ba ilimi ake so a tattauna akai ba, mu bari kawai. Masu magana kuma akan Lailatul Qadari da kuma masu tambaya kan Lailatul Qadari da kuma sallar tahajjud. To ina tsammanin dai ni zan yi wata magana da wacce ina ganin ban dai taba jin ni wani malami ya yi ta ba akan sallar tahajjud. To sallar tahajjud nafila ce ake yin ta a jami'i, a fito waje maza da mata a taru a masallaci ƙarfe 1 dare a fara sallah, ba wani ba zai kare ma sai ƙarfe 3 da wani abu na dare. To idan tambaya ake akan asalin ita yin irin wannan sallar da ake yi, ita ce in dai irin wannan da ake ne a fita aje a yi jam'i, kai ita tahajjud din ma gaba ɗayanta a yi jam'i a masallaci ba annabi dai sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yi ba kuma bai taɓa cewa a yi ba. Babu wani hadisi ko da'ifi kowanne iri ne ma, kowanne iri ne, babu hadisin da ya ce a yi sallar tahajjud. Wacce ake ganin mata ɗan danganci a yi ta ita ce sallar asham. To ita sallar asham ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ake cewa ya fito shi kaɗai, ita ma yake a masallaci, wasu sahabbai suka leko suka gaishe suka zo suka yi bishi jami'i. Da aka kwana ɗaya na biyu na uku yake fitowa. Aka tambaye shi mai dalili, ya ce dalilin ƙin fitowa ta saboda ina tsoron kada Allah ya wajabta muku yinta. Shikenan daga nan ma ba ƙara yi ba. Kaga an zaka bi ta nasi, ita sallar asham ɗin ma kanta hana ta aka yi. To amma a je ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yi, kuma an lura shi Sayyidina Umar radiyallahu anhu shine ya ga ana yi, shi ba yi yake ba, ba yi ba, gani yayi ana yi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sai ya ce madalla da wannan bid'a, ma'ana wannan bid'a ce amma mai kyau. Amma ita tahajjud wannan ta jami'i da ake yi, annabi bai san da ita ba, bai taɓa yi ba, sahabbai ba su taɓa yi ba, ba san da ita ba, tabi'ina ba su taɓa yi ba, tabi'i tabi'ina ba su taɓa yi ba, kai atba'u tabi'ina ma ba wanda ya taɓa yin ta. Ita ce magana ta gaskiya kawai. Sai dai kai Shehu Usman Dan Fodiyo, mujaddadi na wannan na karnin gaba ɗaya ma, shi ma bai san da ita ba. Bai ma Shehu Tijjani bai san da ita, Shehu Qadir bai san da wannan wani abu shi ta sallar tahajjud irin wannan da ake fitowa a taro a yi ba. Tahajjud da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana shine wacce mutum zai yi ta a gida. Ita kuma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kun kula ba wai sai azumi ya zo ba. Sannan yanzu ita wannan an ware wani lokaci wayan azumin ya zo sai goman ƙarshe, babu shi, babu shi a nasi, babu a Qur'ani, babu a hadisi, ta ko ina babu ita. Sai dai waɗanda suka ce suna bin su akwai sunna mummuna akwai kyakkyawa, to suna da hujjar yi, ce sunna ce amma su mu za mu yi ta ne a matsayin akwai bidi'a ce, amma bidi'a mai kyau. Akwai wanda sun yarda cewa akwai bidi'a kyakkyawa akwai kuma mummuna. Ba ana son ce suna ba, bidi'a akwai kyakkyawa akwai mummuna. To wanda suka ce wannan bidi'a kyakkyawa ce, to wannan suna da hujjari. Amma masu cewa komai bidi'a ne sai abin da annabi ya zo da shi, to wannan ba su da hujja ta kusa, ba su da ta nesa, sai dai ƙaurin ido da rashin kunya mutum ya sa ya yi kawai shi kenan. In kuma ka ritsa mutum da tambaya ya kama zage-zage. Bari ku ji abin da ba ku taɓa ji ba akan sallar tahajjud. Ita sallar tahajjud kwata-kwata yau shekarar ta 72 da ƙirƙirowa. Shekarar ta 72 da ƙirƙirowar ta ma gaba ɗayanta a duniya. Wani limami ne ana ce mai Abdullahi Khulaifi, limami ne na Maka, shi ne kawai ya ƙirƙiro ta, kawai ya ci ya sha ya ƙoshi ya ƙirƙiro ta. Amma a yanzu za ka iya samun malaman, na ji da kunne na malaman da suka ce mata idan mijinta ma bai yadda ba ta fita sallar tahajjud tsakar dare.
Ƙarfe 1 dare, saboda girman Allah, namiji ya gama ce akwai babu ɓarar tafi wannan ma. Dare fa aka ce, ba mun ce lalle lalle kada ba, amma dai a san matsayin yinta ne kawai. Ni an tambaye ni dole, kuma abin da na sani shi zan faɗa. Kuma wallahi ina jira, kunne na a buɗe, ina jiran hujjar da za a gaya min, a kawo min nassi na tahajjud na dare na irin wannan yanayi da ake. Amma Abdullahi Khulaifi shi ya fara yin ta yau shekara 72 da fara yin ta. Jama'a, ku sani ba da ka ake zaune ba. Wani abin ana in kuna gani mun san asalinsa, mun san shi, kawai shiru muke yi. Amma ba komai, in dai masu tambaya suna tsokano mu, to za mu faɗi asalin abubuwa. An ƙirƙiri sallar tahajjud na irin wannan dai yanzu da ake yi, an ƙirƙire ta ne a 1953. Idan ka buga can 50 ba ɗaya, in aka zo 2000, 50 ba uku, ka ƙara min da 25, 25 mu ɗauki uku mu cikewa 50, mun samu 50 daidai. Nan mun samu 22, haɗa min da 50, in ka da za ka ne shekara 72 aka samu. Wannan shekara 72 Abdullahi Khulaifi ya zo da ita, wanda kuma yake da ja ido na a buɗe muke, akwai hanyoyin sako sai a ba mu nasi. A kuma Najeriya shi kuma Sheikh Ibrahim Sale shi ya fara yinta, ƙwarai da gaske shi ya fara yinta. Amma kun kula, Sheikh Ibrahim Sale yana daga cikin waɗanda sun yadda da akwai bidi'a kyakkyawa, akwai mummuna. A Kano kuma tsakanin 1989, 1988 da 89, a wannan tsakanin Sheikh Ishaq Rabi ya fara yinta shi kuma a Kano. Akwai ko ni na san lokacin da duk Kano masallaci ɗaya da ake shi da masallacin Sheikh Malam Ishaq Rabi, Allah ya ji kansa. To wannan ita ce hujja kawai, ni iya abin da na sani kenan akan ta. An dame da tambaya, wannan ya tambaya, wannan ya tambaya. Ita ma sallar tahajjud ɗin nan, wanda yadda akwai bidi'a mai kyau ya iya yinta, wannan abin da ya shafe shi ne. Wanda yadda dukkan bidi'a mara kyau ce, to ya san cewa wannan Abdullahi Khulaifi ne ya zo da ita yau shekara 77, shekara 72. Kuma yau lokaci ne na bincike, akwai hanyoyi na bincike da ake samun bayanai. In dai mutum yana da ido a ɓangaren Larabci ko Turanci ko Faransanci ko wasu sharuka manya, to in ya bincike, Allah yadda zai ci karo da wannan magana tamu. Kuma ko da mun faɗa mutum bai ji daɗi ba, ya haƙuri, ilimi ne ya sa muka faɗa, ba jahilci ba. Kuma da mun gaya muku za mu faɗa abin da dan ni ban taɓa jin malamin da ya ce Abdullahi Khulaifi ne ya zo da ya fara yin sallar tahajjud a masallacin Maka ba. Limami ne na masallacin Maka. Sannan a Najeriya kaf gaba ɗaya Sheikh Ibrahim Saleh Haddasallahu ruhahu shi ya fara yinta. A Kano kaf gaba ɗaya Malam Isa Rabi ne ya fara yinta a shekara ta 1900 da dai 988 ko zuwa da 89, a nan ne ya kirkire ta, shi ya fara yinta, shi ma Allah ya ji kansa. To wannan da ita ce amsar da mu za mu iya ba. Na san dai akasarin mutane masu tambaya dama suna so su ji watakila abin da ba su taba ji gurin wasu malamai ba. To mun ɗan taba kaɗan, zan ba malam abin magana insha Allah ya ja mana baki mu ci gaba da karatu insha Allah. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء في آذانهم من الصواعق حذر الموت، والله محيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم، كلما أضاء لهم مشوا فيه، وإذا أظلم عليهم قاموا، ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، إن الله على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu yastahzi'u bihim. Muna maimaitawa ne saboda sharhin namu baya isan mu mu gama sharhi mu ci gaba kamar yadda yawan ayoyi suke. A'a, idan muka gutsuri wani ɓangare muna sharhi, in lokacin tashi yayi sai mu tashi. Gobe kuma za mu maimaita ayoyin mu fassara su, in ya so insha Allah sai mu ƙara danƙa daga inda muke sharhin sai mu ci gaba. Dole a yi mana haƙurin yin wannan dogon sharhi da muke yi. Ana yawan bugo waya ko a turo text cewa kamar sharhin yana yawa. To akwai dalilin da yasa muke yin sharhin ya ɗan ja kaɗan, saboda idan zururu muke tafiya da karatun, wani abin ba za a gane shi ba. Sannan masu sauraron nan akwai ɗaliban ilimi irinmu, kamar yadda muke ɗalibai, su ma wannan ɗalibai so suke su ji sabon abu, ba abin da suka sani kawai zururu, su ma sun iya wannan, ba irin wannan kawai suke so mu ma mu yi zururu mu tafi ba. Su so suke in sun saurare mu su ji sabon abu, su ji ƙarin ilimi a kan nasu, ko da dai mu ɗin ma da su duk ɗaya ne, mu ma ɗaliban ne. To kaga kenan dole mu yi sharhi, sannan mu ɗan ja sharhin. Sannan wannan sharhi abin da ya sa dole mu taka tsantsan ko mu yi shi, saboda akwai masu sauraron mu sauraro na ƙorilla wanda sun san ilimin, amma suna sauraro ne su ji wai kama-kama ne karatun namu, ko kuma dai an yi karatun ne aka zo ana yi, ko kuma dai iya yi ne, ko ka karambani ne zalla. To kaga dole mu wanke kanmu a gurinsu. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda ake ta bugo waya, ake ta turo text, akwai waɗanda suke tabbatar mana da su ‘yan adawa ne a gare mu, amma dalilin jin karatun kuma sun dawo sun bi gaskiya. To wannan ni'ima ce da Allah ya muku, domin babu bala'in da ya fi irin ka ji Allah ya yi wani baiwa, kai kuma ka sa hasada a kai, haka je gefe kana ɓata shi, kana zagin abin da yake. Yanzu mu akan tafsiri in ka zage mu ma, ai ba da mu kake ba, da Allah da ya ce a yi kake, da ma'aiki da kuma alƙur'ani, wannan da su kake. Iyaka idan muna yi, in mun yi kuskure, muna maraba da wanda zai nuna mana kuskuren mu mu gyara. Kamar yadda Allah Qur'ani yake cewa wal asr, Allah ya rantsuwa da zamani, yace innal insana, lalle mutum, lafi khusr, wallahi lalle yana cikin asara, illal ladzina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi ayyuka kyawawa, suka yi kyawawan ayyuka. Innal ladina amanu zati wa tawasaw bil haqqi, kuma suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, suka yi wa junansu kuma wasiya da yin haƙuri. Matuƙar musulmi bai riƙi waɗannan ba, to lalle ya taɓe, yana cikin asara. To mu muna maraba, ni wallahi duk wanda ya gaya mun kuskure na dan in gyara wannan, na rantse da Allah malami na ne, kuma ina maraba da shi. Ba na adawa da mai gaya mini cewa ga halaka nan gabanka, ka kula ko karkaje. To in na je na halaka, an yi cuci kaina. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyashe mu. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayar musu da izgilancin su, wa yamadduhum kuma ay wa tarakahum, yana barin su ne, ya bar su ko yana barin su, ya amahuna, cikin dimuwa, fi duguyanihim, a cikin batansu. Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil hudi, waɗannan su ne waɗanda suka sai shari'a, suka ba da shari'a, suka sai bata. Fama rabihat tijaratuhum, dan haka tunda suka ba da shari'a aka ba su bata, To wannan kasuwanci nasu bai yi riba ba. Wa ma kanu muhtadiyin, kuma ba su zamo shiryayyu ba. Masaluhum, misalin su, kamasalil ladzi istawqada naran, kamar wanda ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma hawlahu, yayin da geffansa, sashinsa gaba ɗaya yayi haske, to zahaballahu bi nurihim, Allah sai ya tafiyar da hasken. Wa tarakahum, sai ya bar su fi zulumatin, cikin dufai, la yubsiruna, da ba sa gani. Wannan su ne summun bukumun, kurame bebaye, umyun, makafi, fahum la yarji'una, kuma su ba sa iya komawa, ba sa iya dawo da hankali jikinsu. Aw ka sayyibin minas sama'i fihi zulumatun wa ra'adun wa barqun, ko ka ce su kamar mamakon ruwan sama ne, mamakon sayyibin, mamakon ruwan sama da ya zo daga sama, minas sama'i fihi zulumatun, kuma akwai dufai a cikinsa, ga duhun dare, ga duhun ba kowa a layi, ga duhun ruwan sama da yake zuba kamar da bakin ƙwarya, wa ra'adun, ga kuma tsawa a ciki, wa barqun, ga kuma tsananin walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, sai su dinga sanya yatsunsu a cikin kunnuwansu, mina sawa'iqi, saboda tsananin tsawa, hazaral mauti, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin, lalle Allah mai kewayewa ne da sani, bil kafirin, ga kafirai da ma dukkanin ma kowace irin halitta. Nan ka kwana? Yakadul barqu yakhtafu absarahum, albarqu walqiya ta kusanta yakhtafu, ta wabce, absarahum, ganinsu. Ka san in haske ya haske, in yi wal a gaban mutum, sai mutum ya daina gani, sai ya ɗan yi jim sannan ya ɗan fara gani. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da ya haskaka gari, ya haska gare su, mashaw, sai su tafi, fihi, cikin hasken. Wa iza azlama alaihim qamu, idan kuma ya duhunta gare su, qamu, sai su toge, sai su tsaya cak, kaga ba damar tafiya. Walau sha Allahu, inda Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da sai ya tafiyar da jinsu, ya tafiyar da ganinsu. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. To nan za mu tsaya, sai mu ci gaba da sharhi. Masu son a ji zururu an tafi ana fassarar ayoyi, to kuma mun fita haƙƙin ku yanzu. Su kuma masu buƙatar su ga ana sharhi, ana ƙalale cewa a daga cikin lugga a faɗa nahawu, daga nahawu a tafi sarfu, a shiga balaga, a mantiki na duk dai mustalahul hadisi, hadisi, a shiga ilimin diraya, a shiga ruwaya, a shiga mustalahunsa. To masu buƙatar haka su kuma bari mu fita haƙƙinsu su ma. Wa qala akaruna, a sharhin mu ɗorawa a sharhin mu na jiya, wasu suka ce kuma qauluhu yukhadi'una Allah, Allah suna yaudarar Allah, wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani, amma wa ma yukhadi'una illa anfusahum, amma kuma ba sa yaudarar kowa sai kansu. To wannan yana nufin alal jawabi, amsa, ka qaulir rajuli, kaman faɗin mutum ne, liman kana ya khada'uhu iza zafira bihi, wanda ya yaudare shi kuma yayi nasara a kansa. Ana allazi khada'atuka, sai ya ce ni ne wanda na yaudare ka. Kai ne, mutum ne yake so ya yaudari mutum, ya cutar da shi. To garin ya je ya cutar da wanda yake so ya cutar, ya yaudare shi, shi kuma wanda za a yaudara ɗin sai ya gano yaudararsa za a yi. Da ya gano za a yaudare shi, shi kuwa sai ya mai da yaudarar ta koma kan wanda ya zo yin yaudara, sai ya zama wanda ya zo yaudara shi aka cutar. To kaga yaudara ta ne, an mayan masa da yaudararsa. Walam takun minhu khadi'atun, kaga ai bata zamo yaudara ba, tunda mayar da cuta shi ba za a kira ta zalunci ba. A mayar da zalunci, mutum ne ya yi zalunci sai aka rama zaluncin da ya yi. Kaga shi wannan ba a kiransa zalunci, sai dai a kiran shi ƙisasi, ma'ana ramuwa. Asali ma yin wannan lada ake samu. Walakin qala zalika idza sara al'amru ilayhi, sai dai qala zalika suna faɗin hakan ne idan al'amari ya zamo ga wanda aka zo damfara, shi kuma ya damfare. Ba zan manta ba, akwai wata shekara can, Allah ya ji kan malam, malam da ransa, muna Maiduguri. Wasu 'yan damfara A can wani gari, hanyar ya take da suna Dawaki, suka je yin yaudara. Mu dai an kai mu a damfare mu, amma da aka je damfare mu sai muka dawo da, a lokacin sai muka taho da dala 200 su. Kuma lokacin dala 200, duk dala 100 tana wajen 11,000 da wani abu. To a wannan lokaci kaga su sun yi fin su mana damfara. To su kuma gari mana damfara sai ya zamo mu ko mun maye musu da damfara su ta hanyar samun dala 200 ta hannunsu. Qalu wa kazalika qawluhu, hakan nan wasu kuma suka ce hakan nan faɗansa. Wa makaru makarallah, sun shirya makirci, to Allah shi ma ya mayar musu da makircinsu. Ma'ana sun shirya makirci na cuta, kuma zaluncin abin da suka yi da azabarsa za ta koma kansu. Allahu yastahzi'u bihim, Allah ya mayar musu da izgilancinsu. Shine tunda Allah ya fi ƙarfin shi yayi izgilanci, sai dai ya mayarwa da mutum sakamakon izgilancin da kai ko sakamakon laifin da kai. Alal jawabi, akan amsa, wallahu la yakunu makaru minhu wala al-huzn, lallai baya kasancewa makaru, baya kasancewa a gurin Allah, kuma baya kasancewa kuma izgilanci, ba zai yi wa Allah ya izgilanci ba. Wal ma'ana indahum, ma'ana a gurinsu, innal makara wal huzu haqa bihim, mayan musu da makirci da izgilancin da suka yi, ai ya kyankyanta ne, ya cancanta, ya zama haƙƙun ne akan su a yi musu. Wa qala akaruna, wasu kuma suka ce qauluhu, faɗin sa, inna ma nahnu mustahzi'una, Allahu yastahzi'u bihim, mu lalle muna musu izgilanci ne kuma Allah ya mayar musu da izgilancin su. Wa qauluhu, faɗin sa, yukadi'una Allah huwa khadi'uhum, irin faɗin sa ne, sun yaudari Allah, Allah ya mayar musu da yaudarar su. Wa qauluhu, faɗin sa kuma, fa yaskaruna minhum sakira Allahu minhum, sun yi izgilanci ga mu'mine, ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, sakira Allahu minhum, Allah ya mayar musu da nasu izgilancin. Wa nasullaha fa nasiyahum, kuma kamar irin cewa sun manta da Allah, ma'ana sun mantar da Allah da gangan, sun manta da abin da Allah ya ce su yi su yi, su bari su bari, suka yi, sai suka mantar, suka dinga abin da ransu yake so, suka kuma ƙi yin abin da Allah ya ce su yi. To fa nasiyahum, Allah sai ya mayar da wannan mantuwa tasu ya shi ma da yin azabarsa. Ma'ana sun manta da Allah, Allah shi kuma ya man musu da mugun aikinsu da mantuwarsu, shi ta ce azabar Allah. Wa ma ashbaha zalika, da makamantan dai irin wannan. Kibarun min Allah jalla sana'uhu, labari ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, annahu mujazihim jaza'al istihza'i, cewa shi Allah subhanahu wataala zai saka musu ne da sakamakon wannan izgilanci da suka yi. Wa mu'aqibuhum uqubatal khida'i, kuma zai musu uquba, ya irin uqubar wannan yaudara da damfara da suke ganin sun yi ga Allah, ga ma'aikin Allah, ga mu'minai. Fa akhraja kabaruhu an jazaihi iyyahum wa iqabihi lahum, sai ya fitar da labarin akan sakamakon da za a yi musu a karan kansu, wa iqabihi lahum, da kuma uqubarsa gare su. Mukhraja khabarihi an fi'lihim allazi alaihi istahaqqul iqaba fil lafzi, mukhraja mafitar khabarihi, labarin sa, an fi'lihim allazi, daga aikin su wanda alaihi suka yi gare shi, wanda istahaqqul iqaba fil lafzi, wanda al iqaba, uquba, fil lafzi sai ya kankanta a kansu, fil lafzi a kurici, saboda sun yi mummunan aiki, an mayan musu da munin aikin su, sai ya zama a firici da haka da wannan irin nasun za a faɗa musu don yi daɗin faɗa. Wa aliki talafal ma'ana yanu, akwai saɓani ga ma'anonin nan guda biyu, kama ƙalla jalla sana'uhu, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala mai girma da waƙa ya faɗa, ya ce wa jaza'u sayyi'atin, sakamakon mummuna, sayyi'atun mislaha, ai mummuna ne irinsa. Wa ma'alumin, abin sani dai a nan shine, annal ula, na farko, min sahibiha sayyi'atun, wanda ya cuta yayi zalunci, ai wannan shine azzalimi, kuma sunan abin da yayi mummunan abu. Iz kana minhu lillahi tabaraka wa ta'ala ma'asiyatan, sannan ai ga Allah subhanahu wa ta'ala sabo ne, kuma duk wanda ya sabo yayi mummunan abu.
Wa annal ukhra, shi kuma sayyi'atun ta farko kaga mummunan aiki ne, ya kuma zalunci ne. To wa ukhra ta biyu kuma adalun, adalci ne. Abinda ake nufi da adalci, idan mutum ya ba daidai ba, ya cutar, a rama cutarwa daidai da shi. Wal juruha qisas, kamar aka ce annan nafsa bin nafsi, wanda ya kashe rai a kashe shi. Wal aina bil aini, wanda ya cire ido a cire masa ko ya biya diya. Wal anfa bil anfi, wanda ya gutsule kunna hancin wani shi ma a gutsule. Wal uzna bil uzni, wanda ya cire kunnan wani a cire nashi. To kaga adalci ne idan mutum ya cire idon wani a cire nashi, ko in ya kashe a kashe shi. Wannan daidaita sikeli ne. Li'annaha min Allah jaza'un, domin ai sayyi'atu ta biyu ita sakamako ne lil asi ala al ma'asiyati, ga mai sabo akan saba wa Allah da yayi. Fahuma dukkanin biyan wa yattafaqa lafazan, ko da sun dace lafazi furcin su, kalmar su ta zama ɗaya, to lafazahuma kalmar su ta zama iri ɗaya, mukutalifal ma'ana, mukutalifal ma'ana, sun zama su biyun masu sabanin ma'ana ne. Ma'ana na farko zalunci, na biyu kuma kisasi akan wanda ya zalunci, shi ma a mai masa, a mai hukunci na horo na zaluncin da ya. Wa kazalika qawluhu, haka nan faɗin Allah subhanahu wataala, faman itada alaikum, duk wanda ya yi muku ta'addanci, duk wanda ya cutar da ku ya yi muku ta'addanci, fa atadu alaihi, ku yi masa ta'addanci bi misli ma atada alaikum, misalin ta'addancin da ya gare ku. Wa alamu wa taqullaha, amma ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, ma'al muttaqin, Allah yana tare da masu takawa, suna tare da masu tsoron Allah. Abinda Allah yake nufi da wattaqullaha, idan mutum ya ma ta'addanci to karama ta'addanci daidai da nashi. Kar mutum ya zo ya cire kunnen wani a cire mai kunnuwa duka biyu, ko kuma a lakaɗa mai duka sai ya mutu. To wannan ne aka ce a ji tsoron Allah. Kaga na farko a nan ta'addanci ne, tunda ta'addanci shine ka zo ka keta mutum hurumi, kai mai abin da bai dace ba. To sai aka ce fa atadu alaihi, shi ma sai aka ce to kuma ku mai ta'addanci, ma'ana idan ya muku ta'addanci ku yi masa horo, ku azabtar da shi irin abin cutarwar da ya muku. Shine ku yi masa adalci, ku yi masa kisasi. Fal udwanu al awwalu zulmun, fal udwanu, su wannan ta'addanci guda biyu da aka yi magana, al awwalu zulmun, na farko zalunci ne, wasani fa'atadu da aka ce ta'addanci, shi kuma jaza'un la zulmun, shi sakamakon zalunci ne, ba zalunci ba ne a karan kansa. Domin shi zalunci yana tabbata ne ga mutumin da ya fara. Shi yasa a Qur'ani Allah ya ce da mu, inna masabilu alal ladzina yadhlimuna an-nasa wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq. Ai zargi yana kan waɗanda suka fara zalunci ne, suka yi zalunci ba gaira ba dalili su zalunci mutum, wa yabghuna fil ardi bighayri al-haqq, kuma suna neman yin zaluncin ba tare da wata hujja ba. To kaga wannan zalunci sunansa. To ƙarshe aka ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atan mislaha. Sai aka ce wa man intasara ba'da zulmihi, duk wanda aka zalunta, duk wanda ya ɗau fansa bayan an zalunce shi, fa man intasara ba'da fa ulaika ma alaihim min sabil. To wannan babu zargi a kansu. Zargi yana kan me? Yana kan wanda ya fara. Shine al-awwalu zulmun, na farko dai zalunci ne, na biyu kuma sakamakon mai yin zalunci ne aka yi masa. Bal huwa adalun, shi sunansa na biyun adalci. Sayyi'atu ta farko zalunci, na biyu kuma adalci. Li'annahu uqubatan lizalimi ala zulmihi, domin na biyun ai horo ne, jan kunne ne, azabtarwa ne da zalimi ga azzalimi, ala zulmihi, akan zaluncin da yayi. Wa in wafaqa lafazahu lafazal awwali, koda lafazin na biyun yayi daidai da lafazin na farko. Wa ila misl hadha ma'ana, zuwa irin wannan ma'anoni ne, misalin irin waɗannan ma'anoni ne, wajjahu kullama fil qur'ani min nazair zalika, aka fuskantar da dukkanin abin da ke cikin qur'ani min nazairi, na daga makamantan zalika yin wannan, mimma huwa khabarun an makarillahi jalla wa azza bi qaumin, kaman mimma huwa na da abin da shi ya zama labari ne an makarin lahi, daga yi mai da makircin Allah Jalla sana'uhu, mai girma, jalla wa azza, mai girma da ɗaukaka, bi qaumin, ga mutane, wa ma ashba zalika, da makamantan wannan. Wa qala akaruna inna ma'ana zalika, wasu kuma suka ce ma'anar wannan shine inna Allah jalla sana'uhu akhbara anil munafiqina, Allah wanda ambatonsa ya ɗaukaka ya ba da labari ne kan munafikai, annahumu iza dakalu ila maradatihim, iza kalau ila maradatihim, in suka keɓu da masoyansu su ne shaidanu, qalu ana ma'akum ala dinikum, sai su ce muna tare da ku akan addininku, fi takazibi Muhammadin alaihi salam, a cikin ƙaryata ma'aikin Allah alaihi salam, kuma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi. Wa inna ma nahanu, lalle mu, bima nuzihiru lahum, na abin da muke nuna mu'minai da annabi da Muhammadu, min qaulina lahum, na faɗin mu gare su, saddaqana bi Muhammadin alaihi salamu, na cewa mun gaskata da annabi da Muhammadu alaihi salam, wa ma ja'a bihi, da abin da ya zo da shi shine alqur'ani, mustahzi'una, kawai muna yin izgilanci ne, zolaya su kawai muke, amma ba gaskiya muke faɗa ba. Ya nuna anna nuzihiru lahum, lalle mu muna nuna gare su, ma huwa indana, abin da ke gaban mu, batilul la haqqun, ƙarya ce ba gaskiya ba, wala hudan, ko ba shari'a ba ne. Muna nuna musu kamar mun shari'a, amma mu ba akan wannan muke ba. Wa zalika huwa ma'anan min ma'anil istihza'i, wannan shi tace ma'ana daga ma'anonin izgilanci. Fa akhbara Allah annahu yastahzi'u bihim, Allah ya ba da labari cewa shi yastahzi'u, yana yin izgilanci gare su. Fa yazharu lahum, kuma fa yazharu lahum, yana bayyanawa gare su, min ahkamihi, daga hukunce hukuncensa, fi duniya, a nan duniya, kitaban lazi lahum, sabanin wanda zai zo gare su, inda hu, gare shi, daga gare shi ya zo gare su, fil akhirati, a lahira, ma'ana azabar da zai musu. Kama azharu lin nabi alaihi salam, kama yadda suka bayyana ga annabi alaihi salam, wal mu'min, da mu'minai, fil dini, a addini, ma hum ala khilafihi, wanda su ba ma hum, wanda ya kasance su, ala khilafihi, suna kan sabaninsa, fi sara'irihim, a zuciyarsu, a zuciyarsu ba akan abin da suka faɗa wa mu'minai da annabi suke ba, sun saba daga wannan abin. To shine abin da ake nufi da mayan musu da izgilanci. Wasawabu fi zalika, mafi dacewa dai a cikin waɗannan, min alƙawli, na gazance, wa tawili, da kuma fasara, inda na gare mu, fi ma'anar istihza'i, a ma'anar yin izgilanci ga mu'minai ga ma'aiki, fi kalamil arabi, a zance na larabawa, izharul mustahzi lil mustahzi, bayyanar da mustahzi, mai yin izgilanci, da mustahzi, ga wanda ake izgilanci, bihi min alqawli, da fada, wal fi'li, da aiki, ma yurdihi, yana faɗin abin da zai yarda da shi ne, wa yuwafiquhu zahira, da abin da zai dace da nashi a fili. Wa huwa bizalika min qawlihi wa fi'lihi bihi muwarriduhu, amma shi bizalika, ga haka, ga faɗinsa da aikinsa da shi, muwarriduhu, ai mai tamkewa ne ga samasa'atahu, ga wannan cutarwa, baɗinan, a cikin zuciya. Wa kazalika ma'anar khida'i, wannan ita ce ma'ana ta me? Ta yaudara, wa sukuriyati, da zolaya, wal makari, da shirya makirci. Fa iza kana zalika kazalika, idan hakan ya kasance haka ne, wa kana Allahu jalla sana'uhu, Allah mai wanda yabansa ya ɗaukaka, kada ja'ala li halin nifaqi, haƙiƙa ya sanya ga ma'abota munafirci, fi duniya, a nan duniya, min al-ahkami, daga hukunce hukunce, bima azharu bi alsinatihim min al-iqrari, na abin da suka bayyana da harshen su, min al-iqrari, na daga tabbatarwa, billahi, ga Allah, wa bi rasulihi, da ma'aikinsa, wa bima ja'a bihi min indillahi, da abin da ya zo da shi, min indillahi, daga gurin Allah, alamudkilihim fi idadi man yashmaluhu ismul islami. To sai ya zamo mudkiluhum, ya shigar da su, ya zama mai shigar da su, fi idadi, cikin adadi ko cikin da'irar, man yashmaluhu, wanda ya tattaro shi, ismul islami, suna na musulunci, wanda sunan musulunci ya tattaro, to su ma munafikai suna ciki, tunda a baki sun ce sun yarda da Allah da ma'aiki da ranar ƙarshe, su ma musulmai ne. To ba dama a yaƙe su, ba dama kuma a ribaci 'ya'yansu da matansu. To dole a ƙyale su, sunansu musulmi. A lahira ne za su gane abin da suka yi ba daidai ba ne. Wa in kanu da gairi zalika, ko da sun kasance ga wani haka, mustabdilina ahkamal muslimina, Sun ɓoye hukunce-hukunce ga hukunce-hukuncen musulmai almusaddiqina, wanda suka gaskata da gaskiya, iqrarahum bi alsinatihim bi zalika, waɗanda suka iqrari da harshen su, bi zalika, ga faɗin cewa sun musulunta, ya zama irin qulubihim, da kuma abin da zukatansu suka kunshe, wasu hasi'i azaimihim, da kuma ingance-ingancen niyoyinsu ko kuma azamansu, wa hamidi af'alihim muhaqqiqati, da kuma godewa ayyukansu na ƙyanƙyanta na gaskiya da gaskiya, lahum gare su, sihhata imanihim, na ingancin imaninsu, ma ilmin Allahi jalla wa azza, tare da sanin Allah mai girma ɗauka, bi kazibihim, da faɗin ƙaryarsu, wa idla'ihi, da kuma faɗin abin da suka ɓoye, ala kubis itiqadihim, a bisa mummunan ƙudure-ƙudurensu, wa shakkihim, da kuma shakkunsu, fi madda'au bi alsinatihim, da abin da suka yi da'awa da shi da harshensu, annahum bihi musaddiquna, cewa su masu gaskatawa ne, hatta zannu fil akhirati, har sai sun yi tsammani a can lahira, izu shiru, yayin da aka tada su, fi adadi man kanu fi adadihim, fi idadihim fi dunya, sai sun kasance fi idadi man kanu, wanda suka kasance da gaskiya, a cikin adadin wanda suka kasance da gaskiya a duniya. Innahum wariduna mawridahum, cewa sun tsammanin lalle su masu gangarawa ne ga magangarar muminai na gaskiya, wadakiluna madakalahum, kuma su masu shiga ne ga mashigar muminai na gaskiya. Su munafikai za su yi tsammanin ai a lahira tare da muminai za su shiga duk inda suke shiga, kamar yadda a duniya suke ganin tare suke zuwa masallaci, tare suke zuwa haji da umara, tare suke zakka da dukkanin abin da addini ya zo da shi. Wallahu azza wa jalla, Allah mai girma da ɗauka, ma izharihi, tare da bayyanawarsa, ma qad azhara, na abin da ya bayyana da gare su, min ahkami, na daga hukunce hukunce, al mulhiqatihim fi ajilid dunya, wanda aka gwama a nan magaggauciya duniya, wa ajilil akira, da kuma ta biyu ita ce majinkirciya lahira, ila hali tamyizihi, zuwa halin rarrabewa, bainahum, tsakaninsu, wa baina awliyaihi, da kuma tsakanin masoyansa. A lahira Allah zai raba tsakanin muminai na gaskiya da kuma wanda suka ce su musulmai ne amma munafikai ne, ba gaskiya ce a ransu ba. Wa tafariqihi, da kuma rabewarsa, bainahum, tsakaninsu, wa bainahum, da tsakanin ɗaya ɓangaren, mu'iddul lahum min alimi iqabihi wa nakali iqabihi, yana cikin ababan ƙididdigawa na yin azaba mai raɗi da uquba da kuma lalas, shine nakal na azaba, ma adda minhu li a'ada a adaihi, na abin da ya tanada ga masu yin adawa ko masu ƙetara iyakokinsa, wa sharri ibadihi, da kuma sharri na bayansa, hatta mai yaza bainahum wa bain awliyaihi, har sai ya rarrabe ya fayyace tsakaninsa tsakanin masoyansa, da tsakaninsa da na masoyansa. To shikenan, tunda Allah zai bayyana, fa alhaqahum min tabaqati jahimihi fi darakil asfali, sai kuma zamo ya gwama su ko ya sanya su a dabaqati, hawan hawan jahannamarsa, fi darakil asfali, cikin gidajen gidan ko ramin ƙasan ƙasa, minan nari, na wuta. Kana ma'luma annahu jalla sana'uhu, ya kasance abin sani ne, annahu, cewa shi subhanahu wata'ala, jalla sana'uhu, wanda yabansa ya ɗauka, bizalika, ga haka, min fi'lihi, da aikin sa, bihim, gare su, wa in kana jaza'an lahum, ko da ya kasance sakamako ne gare su, ala af'alihi, ga ayyukansu, wa adalan ma fa'ala min zalika bihim, ya zama kuma adalci aka yi musu idan aka sa su a wuta, li istihqaqihim iyyahu minhu, saboda sun cancanta a sa su a wutar, bi isyanihim, saboda sabansu da suka yi na zunubi, lahu, gare shi. Kana bihim bima azhara lahum min al-umur allati azharaha lahum min ilhaqihi ahkamahum fi dunya bi ahkami awliyaihi wa hum lahu a'da'u. Ya zamo tunda su na abin da suka bayyana na al'amura a nan duniya gare su, to za a gwama su da hukunce-hukunce na duniya, za su mora a duniya, bi ahkami awliyaihi, da hukunce-hukuncen masoyansa na gaskiya. Amma duk da su A ada'un suna adawa da su, kuma suna adawa da mu'minai. To hasharihi iyahum fil akhirati, zai tara su gaba ɗayan su a lahira, ma'al mu'minina, da mu'minai, wa hum bihi minal mukazzibina, kuma su munafikai suna makaryatawa, suna su karyatawa da Allah, ila an mayyaza bainahum, har sai Allah ya rarrabe tsakaninsu, mustahzi'an bihim. To wannan rarrabe da Allah zai yi shine ake kiransa izgilanci, ma'ana an mai musu da izgilanci, wa sakiran, da zolayar da suke wa mu'minai, wa lahum khadi'an, kuma wannan yaudara tasu da damfara, kaga an mai musu da ita da azabar Allah. Wa bihim makiran, kuma su makircin da suka ajiye, kaga an ɓoye musu abin sai da aka je inda ba dama su kubace, kaga an musu talala kenan, shine makirci. Iz kana ma'anar istihza'i wa sukriyati wal makari, yayin da ya zamo ma'anar izgilanci da zolaya da makirci, wal kadi'ati, da yaudara, ma wasafa na qabala qablu, mun faɗi bayaninsa, mun siffanta shi a baya. Wa in yakuna zalika ma'anahu, in wannan ne ma'anarsa, fi halin, a cikin hali, fiha, a cikin almustahzi'u na almustahzi'u, mai yin izgilanci, bi sahibihi lahu gare shi, zalimun, shi azalimi ne. Wanda ya izgilanci na farko azalimi ne. Aw alaihi biha adilun, shi kuma wanda yayi ramuwa, shi kuma adali ne. Bar zalika ma'anahu, wannan ita ce ma'anarsa, fi kulli ahwalin, a kowanne juyi, a kowanne yanayi, a kowanne hali. Idza wujidat sifatu allati qaddamna, in ka samu siffofin da muka gabatar a baya, zikiruha, muka ambace su a baya, fi ma'anar istihza'i, na ma'anar istihza'i, wa ma ashbahahu min nazairihi, da makamantansa na waɗanda suka kamanceceniya da shi, wa bi nahwi ma qulna fihi, na abinda kwatancin abinda muka faɗa a cikin sa. Ruwiyal khabaru an Ibn Abbas, an samu labari daga dan Abbas. Haddasana Abu Kurayb, Abu Kurayb ya labarta mana. Qala haddasana Usman bin Sa'id, Usman dan Sa'idu ya labarta mana. Qala haddasana Bishr, Bishr ya ba mu labari dan Umara, an Abi Roqin, daga Abi Roqin shi kuma ya samu, an Dhahak, an samu daga Dhahak, an Ibn Abbas, daga dan Abbas, fi qawlihi, faɗin sa, Allahu yastahzi'u bihim, ay qala, ya ce yaskaru bihim lin niqmati minhum, ai ya mayar musu da yaudarar su ne, da zolayar su, da izgilancin su ne, lin niqmati minhum, ga danka ta azaba da zai yi gare su. Allahu yastahzi'u bihim. Ina ganin a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Ina ganin lokacin ya taho, insha Allah za mu tsaya a nan. Da ba fara karatun da wuri ba, mun haɗu da sharrin ƙarfen nasara, shine dalilin da yasa za mu muka ɗan samu matsala kaɗan, ɗan jinkirin da aka samu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Mu yi salati 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da kursi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Falaki da Nasi, sharri masharranta Allah ya kare mu.
Amin. Amin.
اللهم احرسني بعينك وعونك، واغرسني بعمنك ومنك، وتولني باختيارك وخيرك.
آمين.
ولا تكلني إلى كلاءة غيرك، وهب لي عافية غير عافية، وارزقني رفاهية غير واهية.
آمين.
وكفني مكاشي اللأواء، وكدبني بغواشي اللالائي.
آمين.
ولا تزفر بي أظفار الأعداء، إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. فاتح. الحمد لله.